بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم, ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 8 da watan 7, watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda yayi daidai da 7 da wata na 1, watan Yunayir, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowace rana ta Talata a daidai wannan lokaci tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 120 daidai a jerin darussan da muke gabatarwa na mako, kuma shine darasi na 19 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka ta Ali Imran. A satin da ya gabata mun fassara a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim." Aya ta 51 kenan. Yau za mu fassara daga aya ta 52 zuwa aya ta 58 idan Allah ya yarda. Arama, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah, qala al-hawariyun nahnu ansarullah, amanna billah washhad bi anna muslimun." Allah ya ce: "Falamma ahassa Isa minhumul kufr", a lokacin da annabin Allah, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya fahimci ya kuma gano ya san cewa sun dage ne sun akan kafirci da butulcewa Allah subhanahu wata'ala da doge wasu da daurewa akan bautar wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Qala, sai ya ce: "Man ansari ila Allah? Wa zai bani gudunmuwa da agaji, ya bani taimako domin mu taimaki addinin Allah subhanahu wata'ala?" Qala al-hawariyun, sai jiyayyu daga cikin sahabbansa suka ce: "Nahnu ansarullah, mu za mu baka gudunmuwa, za mu taimaki addinin Allah da kuma abin da kake kira zuwa gare sa. Amanna billahi, mun riga mun yi imani da Allah subhanahu wata'ala. Washhad bi anna muslimun, kuma kai annabin Allah, Annabi Isa, ka shaida cewa muna cikin masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kaɗe tasa da kuma sada'a. Malaman tafsir suka ce, Da Allah subhanahu wataala ce falamma ahassa Isa minhumul kufr, lokacin da annabin Allah annabi Isa ahassa bi ma'ana alima bila shubha, ya fahimci al'amarin, ya gano ba ta abin da babu shubha a cikin sa, cewa waɗannan mutanen da yake kira sun dage akan kafirci, kuma suna cewa wannan duk abin da yake yi na mu'jizat sihiri ne, ba gaskiya ba ne, kuma suke ƙoƙari akan su kashe annabin Allah annabi Isa, kuma suke ba da gudunmuwa wa rushewar wannan da'awar ta kira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da ya ga ba su fahimce sa ba kuma sun dage akan kafirci, to sai ya jayo yake ƙoƙarin jayo waɗanda suke da a hannunsa, sai ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni akan ba da gudunmuwa wa addinin Allah subhanahu wataala, wa zai agaza min, wa zai taimaka min wajen taimakon addinin Allah subhanahu wataala, wa zai zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu ga mun ciyar da addinin musulunci gaba. Qala al-hawariyun, sai al-hawariyun suka ce, masu suka ce kalmar al-hawariyun zababi daga cikin sahabban annabi Isa, su suka ce kalmar al-hawariyun malamai sun fassara ta kusan kalma biyu guda huɗu. Suka ce ma'anar al-hawariyun, kalmar al-hawari bi ma'ana an-nasir, wanda ke ba da gudunmuwa, ko kace dan agaji, shine ma'anar al-hawari. Al-hawari suka ce a'a, shine idan ka ce mutum na da hawari, to kamar jiyayye zababbe cikin abokananka wanda yake dan na hannun damanka. Suka ce a'a, alhawariyun kuma ana nihin alwuzara, ministrori masu agaza maka da taimaka maka gun gudanar da abin da kake yi. Suka ce a'a, alhawariyuna su ne asfiyaul anbiya, zababbi da jiyayyun annabawan Allah. To sai mu ɗauka cewa alhawariyun a nan ana nihin zababbi da kuma jiyayyun annabin Allah Annabi Musa, annabi Isa alayhi salatu wassalam. To me yasa aka suna musu alhawariyun? Me yasa Allah ya kira su da alhawariyun? Suka ce kalmar alhawariyun da larabci ta ne albiyad, haske, fari. Abinda yasa Allah ya kira su da alhawariyun, wallahu ta'ala a'lamin jima da mai, shine saboda suna yawaita saka kaya farare, sai Allah ya kira su da alhawariyun. Ina fatan ku fahimta. Suna yawaita saka kaya tufafi farare, sai Allah ya kira su da wannan sunan. To qala alhawariyuna, sai tiyayyu na hannun daman annabi Isa sai suka ce nahnu ansarullah, mu za mu baka gudunmuwa akan ci gaban addinin Allah. Ba za mu taimaka ma Allah ba, a'a, za mu taimaka maka kun yada da'awar Allah subhanahu wataala da kuma gun ci gaban addinin musulunci, domin in ka taimaki addinin Allah to kamar ka taimaki Allah subhanahu wataala ne. Ina fatan ku fahimta. Duk wanda ya kyautata wa babanka inda mutunci ya kyautata wa a rayuwa, haka ne? Duk wanda ya kyautata wa babanka to kamar kai ne ya kyautata wa a rayuwa. To duk wanda ya baiwa addinin Allah gudunmuwa to kamar ka baiwa Allah subhanahu wataala gudunmuwa ne. Shi Allah baya buƙatar kai masa wani abu, domin Allah baya buƙatar kuɗi, baya buƙatar duk abin da ake tarawa a duniya. Shi Allah subhanahu wataala huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Abin da yake da buƙata shine mu bauta masa. Bautar ma in ba mu yi ba, Ubangiji yana da waɗanda za su bauta masa. Ina fatan mu fahimci karatun. Allah yana da waɗanda za su bauta masa ko da kai baka bauta wa Allah subhanahu wataala ba. To sai Allah ce qala al-hawariyuna, sai sahabban annabi Isa jiyayyu daga ciki suka ce nahnu ansarullah, mu za mu baka gudunmuwa wajen taimaka ma addinin Allah subhanahu wataala. Bisa wannan kadiyar sai ba suka tattauna, shin ya halitta mutum ya nemi taimakon wani wanda ba Allah ba? Cikin duk abin da mutum zai yi zaka ya halitta ka nemi agajinsa. Eh, ya dace, ya halitta mutum ya nemi agaji, ya nemi gudunmuwar wani wanda ba Allah ba cikin abin da wannan mutum zai iya yi, amma cikin abin da babu mai yi sai Allah bai halitta. Da ka harkar da'awa, harkar karantarwa, wa'azi, ilmantarwa ba illa bace dan ka nemi agaji. Masu kuɗi su zo, masu mulki su zo, malamai su zo, a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a taimaka ma addinin Allah subhanahu wataala.
Wanda wannan da kansa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, hakan ta faru da shi. Ya zo a hadisin al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. Annabin Allah yake cewa: "Ala rajulin yahmiluni ila qaumihi?" Shin ba wani mutum da zai taimaka min zuwa ga mutanensa? Fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi azza wa jalla. Yace quraishawa sun hana ni isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zai min jagora zuwa ga mutanensa mu je mu kai addinin nan? Kaga ba illa bace ka nemi agajin wani dan isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. In har za ka faɗakar a gane a fahimci abin da kake karantarwa, to ba illa bace. Shi kansa annabin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, a riwayar Imam Tirmidhi da Ibn Majah da al-Imam Ahmad, Allah ya kara musu rahma, annabin Allah yana addu'a, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ƙarfafa da ya ƙara taimakon addininsa da mutane guda biyu. Yace: "Allahumma izzal islama bi ahabbi hadaini ar-rajulaini ilayka, bi ahabba hadaini ar-rajulaini ilayka." Ya Allah, ka daga musuluncin nan, ka buwa yadda shi ta hanyar musuluntar da ɗaya daga cikin waɗannan mazaje guda biyu, yanihin Abu Jahal ko kuma Umar dan Khattab. Sai zamanto wanda Allah ya yarda da shi, ya aminta da shi, shi da Umar dan Khattab. Sai ga Umar dan Khattab ya musulunta. Kaga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya nemi da adafa masa wajen isarwa saƙon Allah subhanahu wataala. Daga saƙon Allah isar da shi ba aiki ba ne kadai na malamai, aiki na kowa da kowa. Kowa zai iya taimakawa akan addinin Allah ya ci gaba, ba wai kadiya ba da malamai. A'a, malami zai taimaka ne da karatun da Allah ya basa, mai kuɗi ya taimaka da kuɗin da Allah ya basa, masu mulki su taimaka da mulkin da Allah ya ba su, masu ƙarfi su taimaka da ƙarfin da Allah ya ba su, masu kaifin tunani da basira su masu taimaka da tunani da basira da Allah subhanahu wataala ya ba su. Kai kowa zai iya ba da gudunmuwa. Ina fatar mun fahimta. Da haka ba qadiya bace ta malamai. Bukatuwa su ake kowannen mu ya tattaru mu haɗe guri guda ɗaya, mu ga ya za a yi mun ciyar da addinin Allah gaba, wace hanya za a yi wannan musulunci ya shiga lungu da sako, wace hanya za a bi dukkanin al'umma su iya bautar Allah subhanahu wataala. Wannan haƙƙi ne akan kowane mutum, ba malamai kaɗai ba. In ba a yi ba, to Allah sai ya tambaye kowanne ba malamai kaɗai za a yi ba. Ina ba ta mun fahimci karatun. Sai Allah ya ce: "Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah." Suka ce mu za mu baka gudunmuwa, za mu taimaka maka zuwa ga isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Allah ke cewa, suka ce: "Amanna billahi." Ka sani ban mu mun yi imani da Allah subhanahu wata'ala. Imani da Allah kin ya ƙunshi abu guda uku, jama'a. Imani da Allah ta wajen rububiyarsa da uluhiyya da kuma sifofinsa da sunayensa. Sun yarda, sun miƙa wuya ga Allah cewa shi Allah shine wanda ya halicci dukkanin duniyar nan baki ɗaya, kuma shine ke juyar da sha'aninta. Duk wanda ya samu ya samu shine ya basa, wanda kuma ya dawo ƙasar nan shine ya masa. Sannan kuma sun yarda ba wanda ya cancanta abota ba da gaskiya sai shi Allah da shi kaɗaya. Sannan kuma sun yarda Allah na da sunaye da siffofi, kuma sun kaɗaita Allah ta wannan, sun dangana wa Allah duk abin da ya dace su dangana masa, kuma sun kore wa Allah duk abin da bai kamata a danganta sa da shi ba. To suka ce: "Amanna billahi," mun yi imani da Allah subhanahu wataala, mun gaskata Allah madaukakin sarki, sannan kuma mun bi ka kai annabin Allah, Annabi Isa. Kasancewa imanin ka baya zamantowa imani sai ka bi annabin da Allah ya turo maka. Idan ka yarda Allah shi kadai, baka yarda manzon Allah ba, to imanin bai cika imani ba. Suka ce: "Washhad bi anna muslimun." Ka sheda ya kai annabin Allah, Annabi Isa, ka sani lalle mu muna masu mun zamanto masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Mun musulunta ta hanyar ta Allah da yawa Allah da'a. Duk abin da Allah yake so mu yi, za mu yi sa da gurgurdan hali. Sannan kuma duk abin da Allah ya ce mu bari, za mu bar wannan abun, kuma za mu kaɗe ta Allah, mu dangana ma Allah abin da yake so, mu kore masa abin da duk baya buƙata a rayuwa. Jama'a, wannan ayar a ƙarƙashin da malamai suka tattauna akan wasu ababe kamar haka. Abar na fari shine Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana da sahabbai. Cikin sahabbansa akwai jiyayyu, akwai wanda kuma kowanne mutum da irin akwai wanda kake ji da shi a rayuwa. Haka ne, Ni da wanda nake ji da shi a rayuwa, haka arama da wanda yake ji da shi a rayuwa. Nan kowanne mutum wanda yake ji da shi a rayuwa jiyayye. To cikin sahabban annabi ma akwai jiyayye cikin sahabban annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna likulli nabiyyin hawari, kowane annabi yana da jiyayye a cikin al'ummarsa. Kowane annabi da Allah ya aiko yana da jiyayye a cikin al'ummarsa wanda yake ji da shi. Sai ke cewa wa hawari Zubair bin Al-Awwam, ya ce ni kuma wanda nake ji da shi to ba kamar Zubair dan Awwam, Allah ya kara masa yarda. Kaga a nan ba illa bace dan ka nuna soyayya da kake wa dan Annabi Adam, bal ma daga cikin karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abu nabi, wannan ayar ta dace da fadar Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yake cewa a sautu saf, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu ansarallahi, ku zamanto masu ba da gudunmuwa da tallafi da agaji don yada addinin Allah. Kama qala Isa ibn Maryam, kama da Isa ɗan na Maryam ya ce lil hawariyi, da sahabbansa zababbi, man ansari ila Allah, wa zai ba da gudunmuwa da agaji don tallata addinin Allah? Qala al hawariyun nahnu ansarullah. Sai waɗannan ciyayyun daga cikin sahabbansa suka ce mu za mu baka gudunmuwa zuwa ga addini, zuwa ga yada addinin Allah subhanahu wataala. Allah ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, sai wata jama'a daga cikin banu Isra'il ta yi imani, ta mai da al'amarinta da Allah, kuma da nake cewa suka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah subhanahu wataala. To kuma ka san duk wanda Allah ya ce mai imani ba da imanin sai ya yi imani. Allah baya yaba mutum in ba da gaske yake ba. Ba yadda za ka ɓoye wa Allah, in ka ji Allah ya yabe ka, to wallahi ka kai dan da ya kamata a yaba ni. Ina ba ta mun fahimta. Allah ce sai suka yi imani, suka yi imani, fa amana ta'ifatun min bani Isra'il, aka samu wata tawaga daga cikin banu Isra'ila suka yi imani da Allah subhanahu wataala, wa kafara ta'ifa, kuma wata tawaga suka kafirce wa Allah. To a nan inji malu suka ce akwai abin da kai malami mai karantar da mutane addini kamata ka doka abu guda biyu. Abu na farin, ba shakka duk abin da zaka yi in dai dan Allah zaka yi da'awarka, to sai ka samu masoya kuma sai ka samu makiya. Ina fatan mun fahimta. Kuma kowanne daga cikin masoyan da makiyan, abu guda ake da buƙatar kai shine ka zamanto mai haƙuri da su. Masoyan kai haƙuri da ma da su, makiyan ma kai haƙuri da jarabawa da Allah ya jarrabe ka da ita. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ba mu labari sai suka yi imani da Allah subhanahu wataala. To yin imanin da zamantowa tsintsiya madorin ki ɗaya sai jayo wani al'amarin Allah. Sai Allah ce fa ayyadna alladhina amanu, sai musu Allah muka karfafi, muka taimaka ma waɗanda suka yi imani ala aduwwihim, akan kafirai makiyansu, fa asbahu zahiri, sai aka waye su fi su ƙarfi da fawa a duniya. Ashe na daga cikin dalilan samun cin nasara a duniya, wallahi a ganin tutun tiya madorin ki ɗaya. Na rance muku da Allah, wannan al'ummar ba yadda za a yi ta daidaita matuƙar ba a haɗa kai ba ne. Ba yadda za a yi a samu cin nasara a duniya matuƙar ba mun yi imanin gaske wa Allah, ba jabin imani ba. Wallahi al'azim, abun zai ba mamaki a ce an tashi kiyama, mafiya yawan mutanen da kake tunani masu imani ne, sai an je kiyama ka gano mutanen banza ne. Saboda Allah koyewa yake, shi Allah bai san tonan asiri ba. Sifa ta Allah subhanahu wataala akwai as-sitru, Allah yana sitirta bawon bawansa. Shi yasa shi Allah sattaru ne.
Na taɓa jin wani malami na ba da labari game da kalmar as-sattar, yake cewa wani ɗan daudu ne, wani mutum ne wanda yake neman mata. To sai ana wani biki gidan wani sarki, sai ya shige shirin mata, ya shiga ya je wajen bikin. Da aka je, malam, sai aka sace wa matar sarki zinariya. Yanzu aka liƙe ƙofar gidan, aka ce ba wanda zai fita sai an caje sa. To kuma akwai wanda ya shiga kurtu, namiji ne ya shigar mata cikin da tufafin mata ya shiga da makiyaji da komai ya shiga wajen bikin. Haba, aka laya su gaba ɗaya ƙaf wuri ɗaya, duka mata ne a huska. Aka fara caza su ɗai bayan ɗaya. Balan kawai sai ya fito, shi wace addu'a za shi sai fara: "Ya sattaru sturni, ya sattaru sturni, ya Allah ka rufa ka asiri." In aka gano namiji ne, to wani hukumar cikin mai zaman kanta. Ana zuwa daga wanda sai shi, daga shi sai wannan mutum, sai wannan namijin, daga matar sai wannan namijin, sai aka sarkar. Da ya fito, to ya ce bai taɓa wasa da irin wannan addu'ar ba. To shi Allah subhanahu wataala suturtawa yake, amma ba za ka fahimci mutane ba, malam, ko wallahi sai aka shi kiyama. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce fa ayyana alladhina amanu ala aduwwihim, sai musu Allah muka taimaki masu imani akan makiyansu. Fa asbahu zahirin, sai aka waye gari su masu imanin suke da fada aji, sai mutum suke da fawa da ƙarfi da izza a rayuwa. Allah ya datar da mu. Shi nan Allah yake cewa washhad bi anna muslimun, suka ce ya kai annabin Allah, ka shaida mu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah ya ce rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Sai ga suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, amanna, mun yi imani, mun gaskata, amanna bima anzalta, mun yarda da abin da ka sabkar. Ni Allah saka musu Linjila, mun gaskata littafin Linjila cewa littafi ne sabkarke daga wajenka, kai ka turo Annabi Isa da shi. Wattaba'na ar-rasul, kuma Allah mun bi annabin da ka aiko mana. Wannan annabi kenan, Annabi Isa. Suka ce ya Allah, mun yi imani da shi kuma mun bi sa sau da kawa, za mu da'a ka'in da na'in. Sannan washhad faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu tare da masu shaida. Faktubna ma'a shahidin, inji masu kace abin suke nema a nan shine Allah ya sanya su tare da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tunda sun yi imani da wahdaniyar Allah, sun gaskata manzancin da Allah ya bai wa Annabi Isa, suka ce ya Allah faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka sanya mu tare da masu shaida. Su za su shaida? Su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba shakka al'ummar manzon Allah za ta yi shaida jama'a. Idan aka tashi kiyama, kowane annabi Allah zai kira sa ya tambaye sa game da abin da Allah ya aiko sa a kai. Ba wani annabi da Allah ya aiko zuwa ga wata al'umma face sai Allah ya tsayar da shi ya tambaye sa game da annabtar da Allah ya bashi. In Allah zai tambaye annabi, ya kake tsammanin kai da Allah ya bai Qur'ani ko kai da Allah ya bai kuɗi da mulki? Aka tambaye annabin, balantana kai farar hula, kuma wallahi sai kawo sai su yi Allah bayani. To kowane annabi in aka tambaye sa sai ga fa shaida da ya ce a tambaye annabin da yake bayan sa, wanda ke ba da shaida shi ne shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi rasulin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Allah zai zo da manzon Allah ya dinga ba da shaida akan annabawan da suka gabace sa. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Nuhu Allah zai tambaye sa, sai al'ummar Annabi Nuhu ta ce ma Allah ita bata ga manzo ba, ba turo Annabi Nuhu ba, tu shi musu gaishe bai musu wa'azi ba. Kadibi Annabi Nuhu ne ba yayin shekara 950, shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi, amma idan aka je alkiyawa al'umma za su ɗaritar da shi. Sai Allah ya tambayi annabin Allah Annabi Nuhu, waye shaidar ka?
Sai ce al'ummar Annabi Muhammad. Sai Allah ya tambayi al'ummar manzon Allah, mu kenan, Annabi Nuhu ya zo duniya? Sai mu ce kware da gaske, mun karanta a Qur'ani, Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi an anziru qaumaka.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Ce ya Allah, mun karanta, Allah ce inna arsalna nuhan, musu Allah mun aiko Annabi Nuhu ila qaumihi, kuma zuwa mutanensa. Da Annabi Nuhu ya zo duniya. To shi ne mutanen Annabi Isa suke neman Allah da ya sanya su tare da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ba abun mamaki ba ne dan mutanen Annabi Isa sun nemi Allah ya sanya su cikin mu, kasantuwar a duk al'ummar duniya gaba ɗaya ba wata al'umma tilo kamar mu. Mun fi kowace al'umma. Duk abin da Allah yake bayarwa, mu Allah ya ba mu a duniya. Allah ya sanya mu kuntum khayra ummatin, mu ne mafificiyar al'umma. Dalili ku ba, annabin da yake kowane annabi tsada a wajen Allah shine Annabi Muhammad. Shi Allah ya aiko muna littafin da duk ya shafi kowane littafi a duniya, Alqur'ani, kuma shi Allah ya bai muna. Kuma kadibar kowane annabi yana mutuwa, mu'jizarsa tana karewa, amma shugaban halitta har a tashi kiyama ana karanta Alqur'ani mai girma. Suka ce faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka sanya mu cikin masu ba da shaida a gobe alkiyama, ma'ana cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah ya ce
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru, sai jama'ar Annabi Isa, Banu Isra'ila kenan ko, sai suka shirya plan na makirci da yaudara dan kashe annabin Allah Annabi Isa. Suka tsara matakan da za su bi don su halakar da annabin Allah Annabi Isa ɗan na Maryam. Wa makara Allah, shi kuma sai Allah ya mayar musu da makircinsu. Wallahu khairul makirin. Ubangi subhanahu wataala shine fiyayye wanda ke tsara al'amarinsa na duniya. Kaka ce Allah shi ne fi kowa iya makirci, a'a, wallahu khairul makirin. Nan da aka ce wa makara Allah, ai dabbara tadbiran, Allah ya tsara kula tsarawa. Wallahu khairul makirin, kuma Allah shine wanda fi kowa iya tsara al'amari na duniya baki ɗaya. Me ya faru? Jama'ar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Banu Isra'ila kenan ko, sun nufaci Annabi Isa da mummunan al'amari ta hanyar suna su tsire sa, har ma suka je suka kai ƙararsa wajen wani sarkin wannan zamani. Shi wannan sarkin na wannan zamanin kafiri ne. Suka ce ga wani mutum yana batar da mutane, yana hana su akan ayi wa sarakai da'a. To ka san shi duk sarki abin da baya so a ce ga wani dan tawaye. Duk yadda sarki yake mai mulki, abin da ya tsana kalmar tawaye. Ai da wannan kalma ce aka shafa wa musulmi duk duniya kashin kaji. Yanzu duk wanda yake kan aqida ta Muhammad bin Abdul Wahhab sai a ce irhabi, dan tawaye, suna wa shuwa da binni tawaye. Allah ya isa tsakanin mu da su. Da an yi wani abu sai a ce wannan jihadist ne, musulmai ne, ɗan tawaye ne. Suka ce wannan mutumin yana karantar da a bijire wa shugabanni, a daina musu da'a, yana sa al'umma ta dinga zanga-zanga da bori, yana raba ɗa da ubansa, yana raba uba da ɗanɗansa. Suka jefi Annabi Isa da ƙaryaki masu ɗimbin yawa, suka ce ai ɗan zina ne, kaza da kaza da kaza da kaza, da bakinsu suna faɗa. Daga sai wannan sarkin ya tura a cikin rayuwar Annabi Isa, ya sa neman sa cewa ana kama sa doka da oda, ana kama Annabi Isa. To abu guda ɗaya yake da buƙata shine kawai a tsire su da ke tsire tsire. To Annabi Isa Allah ya ba su labarin abin da zai faru. Yana zaune sai tara ɗalibansa, yake gaya musu ga abin da ke faruwa. Yanzu akwai buƙatar ni fa ga abin da Allah yake nufi da ni.
Kuma nan daga ba za a samu masu kafirce min cikin ku masu imani za su butulce su canza hanyar. Ina buƙatar mutum guda ɗaya da zai zauna a matsayina inda nake zama, to Allah zai sanya masa siffata da ƙawata. Sai ga Annabi Isa ya samu wannan mutumin a inda suke karatu. Kawai Annabi Isa, Allah ya sanya wancan mutumin siffar Annabi Isa, sai zama to kawarsa ɗaya da annabin Allah Annabi Isa. Shi kuma sai Annabi Isa Allah ya daga sai sama. Shi da Allah ya ce bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilm illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu 'azizan hakima. Allah ya ce wa bi kufrihim, dalilin kafircin su Allah ya tsine musu, wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, da kuma dangana na Maryam da cewa mazinaciya, fada ce mai girma, shi ma ya sanya Allah ya tsine musu. Sai Allah ce wa qawlihim, daga cikin abun da ya jayo Allah ya tsine wa banu Isra'ila akwai cewar su inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, mu mun kashe annabin Allah Annabi Isa da Maryam. Wannan mutumin sai suka kamo sa, wanda ya kawa da Annabi Isa, suka kamo sa suka soke sa. Ina fatan kun fahimta. Sai suka ce ai sun kashe Annabi Isa dan na Maryam. Sai Allah ce wa ma qatalu, wallahi zancen banza suke musu kashe sa ba, wa ma salabuhu, kuma ba su tsire sa ba, walakin shubbiha lahum, sai dai Allah ya sanya wani ya kawa da shi ne. Wa innal ladina ikhtalafu fihi, lalle waɗanda suka yi saɓani game da sha'anin Annabi Isa, lafi shakkin min, suna cikin kwankwanto game da sha'anin Annabi Isa, malahum bihi min ilmi, ba su da wani ilimi game da abin da ya faru, illa tiba'a dhann, sai dai kawai suna biyar abin da ya zo musu a rai ne kawai zato suke yi. Allah ce wa ma qataluhu yaqina, zancen gaskiya ba su kashe Annabi Isa da gaske ba. Ya faru? Sai Allah ce bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya daga Annabi Isa da zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan, kuma Allah gagar misali ne, ya buwayi kowa, ba wanda zai iya karawa da Allah ya ci nasara, inji Allah. Shine ma'anar azizan. Sannan kuma hakiman, Allah ƙwararre ne wajen dora al'amari abin da aka inda ya kamata a dora sa. Jama'a, mun fahimci karatun? To shine Allah yake cewa wa makaru wa makara Allah, sai suka tsara makirci su kafirai hanyar da za a yi a kashe annabin Allah Annabi Isa. To kuma sunna ce ta duk wanda yake kira zuwa ga Allah, wallahi sai ya gamu da jarabawa. Tsakaninka da masu kuɗi, tsakaninka da masu mulki, tsakaninka da mutanen gari, sai ka da jarabawa kala da kala. Ba wani annabi da ya zo ya sha a lahiya. Shi yasa farkon al'amarin ba sarakuna ya kamata a dinga wa'azi. In suka fahimci al'amarin, wallahi kowa ya gane. Saboda su ke da buwa, su ke da mulki. Yanzu fa akwai abin da ake na sabon Allah, malami iya zaka sai ka ji zafin abin a rai, amma wallahi baka saka hana shi ba. Amma yau misali a ce duk gidan karo wanda ke garin nan, yau in gwamnan garin nan ko ade ko sarki ya ce bai buƙatar ya ga gida guda ɗaya na karuwai a buɗe, tsakaninku da Allah akwai abin da zai saura? Na'am, ba wani gida na karuwai da zai zauna a layi, wallahi babu shi. Amma malami ba sai dai ka ta faɗa, wanda Allah ya sanya ya gane to ya gane, wanda kuma bai gane ba ka bar sa, dama Allah ya tar da wutar jahannama, shikenan kawai. Ina fatar mu fahimta. Allah ya datar da mu. Allah ya ce wa makaru, suka shirya su makirci kafirai kenan, ta hanyar kashe annabin Allah Annabi Isa don su huta da abin da yake faɗa musu. Wa makarallah, shi kuma sai Allah ya tsara nashi al'amari ta hanyar ɗauki annabin Allah Annabi Isa. Wallahu khairul makirin. Ubangi subhanahu wata'ala shine fiyayyen wanda yake tsara al'amurra da kuma ɓata makirci mai makirci. Duk wani mai makirci a duniya, Allah yake ɓata al'amarin da ya tsara a rayuwa. Yanzu bari mu ba da misali guda ɗaya. Kwanan ba ana ta maganganu ba akan abin da Faransa ke shirin yi da Niger. Ba haka bai shugaban ƙasa ya zo ya zauna ya fayyace wa 'yan ƙasa abin da ke ciki, Da abin da ke hararo. Me ya faru? Al'umma kashe ku tarba a wannan ɓangaren. Wasu suka ƙaryata sha, wasu suka gaskata su, kuma suka zamanto hamzatul wasat. Da Allah ya tashi yin al'amarinsa dan ka gano shi Allah wallahu khairul makirina, sai Allah ya matsa bakin makuran ta kansa, sai gashi yana fadar abin da ke faruwa. Mu ga yanzu uban da zai karyatawa babu shi. Ba su kuma bai karatun ba. Da ya faɗa mutane suka shiga shi, wasu suka ce a'a ƙarya ce, wasu suka ce a'a da gaske ne, suka ce a'a mu dai muna tsakiya, ba a karyatawa ba a gaskatawa, sai an yi bincike. Sai Allah ya ce ta kuje ku aje a tai sun tsaran ko. Sai Allah ya ce wallahu khairul makirin. Allah shine biyayyen wanda yake bata duk makircin da za a bata. Kai da abu guda kawai, ka cuci kowa a rayuwa, amma duk me cutarka wallahi ka bar su da Allah subhanahu wataala. Fa sayakfikahumullah. Allah ya isa. Shi Allah bai yarda ba a yi zalunci ba. In kaga ana zaluntar ka, in kaga kai ake zalunta, to ɗayan guda biyu ne, ko kai shawara kin ne ko kuma a'a jarabawa Allah yake sai maka a rayuwa. Amma muddin ka zamanto nagartacce, to Allah baya bari a walakanta da kai a duniya. Allah ya samu wani lafiya. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce idh qala Allah ya Isa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Allah ya ce idh qala Allah, ka ambata musu lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Isa, ya kai annabin Allah annabi Isa alayka salatu wassalam, inni mutawaffika, lalle ni zan karɓi rayuwarka, wa rafi'uka ilayya, kuma zan daga ka zuwa gare ni. A wannan kalmar da Allah ya ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, malaman tafsir sun yi saɓani kusan kauli guda huɗu akan miye daidai ko miye ma'anar da Allah ya ce inni mutawaffika. Alwafat shine rasuwa. To Allah zai karɓi rayuwar annabi Isa ne ko kuma me Allah yake nihi? Suka ce a'a, da Allah ya ce inni mutawaffika ana nihin ai Allah zai sanya sa barci, saboda kalmar alwafat tana zuwa da ma'anar barci a Qur'ani mai girma. Ubangiji ya tabbatar da wannan. Allah yake cewa al-an'am aya ta 60 daidai, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Allah shine wanda yake sanya ku barci. Akwai wanda ke sa mutum barci wanda ba Allah ba? Allah shi ke sanya, wa huwa alladhi yatawaffakum, kaga yatawaffakum yake kashe ku za a fasa da larabci, amma abin da ake nufin kashewa a nan shine ke zubo muku da barcin a da dare. Sannan kuma wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma Allah ya san abin da kuke toyawa da rana. Duk abin da muke yi da rana Allah ya sani, kuma barci a hannun Allah yake, shi ke sanya mutum kwana. Babu wata na'ura da take sa mutum da mutum yake dannawa yayi barci. Ba wani mutum da yake kula da kwananka, balantana ya ce yau kan ba za ka yi kwana ba. In ka ga ka ba kai kwana ba, kai ne baka so ba, amma Allah ya hore baka hanyar yin kwana. Manzon Allah ya karanta da mu kai hatta ka tafi ka kasa yin barci, akwai hanyar da za ka bi domin ka tafi da wannan al'amari. Kuma akwai wasu bayin Allah da Allah yake musu ishara wala Allah ba sa ganewa. Akwai lokacin da ka kwantawa Allah na son ka da wani alkhairi, kana barcin sai Allah ya tada ka zuwa ƙarfe 4. To kawa Allah godiya, Allah yana son ka raye wannan daren ne malam. Eh, ba san Allah yana son ka raye wannan daren ne, da sai ka tashi kawai Qur'ani da sallar dare. Allah ya datar da mu. Suka ce a ma'anar inni mutawaffika ay qabiluka wa rafi'uka min ghairi maut. Allah ya ce zan ɗauke ka na yi sama da kai amma ba tare da na kashe ka ba. To kuma kalmar mutuwan nan fa Allah ne ya ce kuma kullu nafsin za'iqatul maut.
Kowace ɗan annabi Adam sai ya ɗanɗana rayuwar mutu, ya ɗanɗana abin da ake cewa mutuwa. Zance na suka ce inni mutawaffika, ai ni zan kashe ka, mumituka thumma ub'ithuka, ni zan kashe ka sannan kuma zan tayar da kai. To wannan zancen akwai rauni akan sa kware cewa Allah zai kashe sa kuma ya tayar da shi, ya tuna inda abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Zance na ƙarshe a gun malaman tafsiri suka ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. To wannan wawun da Allah ce wa rafi'uka la tufidu tartib, ba tare da cewa ba sai an kashe sannan za a doka ka, a'a, abin da Allah yake nihi a nan jibar so ce wallahu ta'ala alam, Allah zai daga annabi Isa zuwa sama, ga zuwa ko su kenan ko, sannan kuma idan lokacin da Allah ya tsara masa na mutuwa yayi, kuma Allah zai karɓi rayuwarsa. Mun bai karatun, Allah zai yi sama da shi, yayi sama da shi lokacin da kuma rayuwarsa ajalin da Allah ya kaddara masa, dan likulli ummatin ajal, kowane mutum na da lokacin da Allah ya kaddara masa zai mutu, kowane mutum, ni da nawa lokacin ki da naka, ina ba mun fahimta. Kuma sai Allah ya sanya wannan abu mubham, abu ne wanda ba wanda ya san sa. Daga cikin abin da Allah ya kare da mutane ko shine Allah ya koyi ranar mutuwar kowa. Malama da ana ganin ranar mutuwa, da an san ranar mutuwa, to al'amari ne da an doki ɗan kallo a duniyar nan. Wallahi da an doki ɗan kallo, amma sai Allah ya bari la ta'atikum illa baghta, kai tsaye take rawa mutum, ba shawara da kowa ka za ka tafi. Wallahi Allah ya samu ne lafiya. Suka ce to inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, Allah yana nufi wallahu ta'ala alam, Allah zai yi sama da annabi Isa ya zai da shi cikin sararin samaniya, sannan kuma idan lokacin mutuwarsa ta zo Allah zai karɓe rayuwar annabi Isa. Da wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba wani mutum da Allah ya sanya wa tabbatuwa a duniya nan, babu shi, babu wani ɗa namiji da Allah ya kaddara ma zama a duniya, babu shi. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kowanne sai ya jiki. To in lokacin sa yayi kuma zai abu nan. To Allah ya daga annabi Isa zuwa ga sama, kuma ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi Isa zai dawo ƙwarai da gaske. Daga cikin alamun tashin kiyama da malamai suka yi bayani akai, domin alamatu sa'a tanqasimu ila qismai, alkiyama alamatu sun kasu kashi biyu. Akwai alamun tashin kiyama manya manya wanda in ka gansu to an kai ƙarshe kenan, sadaqallahu alazim. Akwai alamatu sa'a sughra, ƙanana ƙanana. Daga cikin ƙananun alamun tashin kiyama tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun faru, tun zamanin manzon Allah, yau barin Annabi duniya shekara 1400 da wani abu. Yana daga cikin alamun tashin alkiyama as-sughra ƙanana, bi'thatun nabi sallallahu alaihi wasallam, ai ko manzon Allah da aka yi ma alama tashin kiyama ce, dan daga shi babu da annabi bayan sa. Shi karan kansa zan wasu duniya alamatu min alamatis sa'a, yana tabbatar da su tashi alkiyaman nan. To kuma ga wata ya tsage zamanin manzon Allah, Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Kuma Allah ya ce faqad jaa ashratuha, alamomin da sun zaka fa kiyaman nan. Ba gashi ba hadisin Umar dan Khattab, fa akhbirni an as-sa'a, qala mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'a, qala akhbirni an amaratiha, qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara kuffata urratan ghurrata yataqawna fil bunyan. Yatabi manzon Allah ala ya zan gane cewa an kusa shi kiyama? Sai ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, wanda ke tambaya bai wanda ake tambayar sani ba, yadda kai baka sani kana tambaya haka ni ma ban sani ba. Sai ta bai manzon Allah, to ya zan yi in gane alkiyama ta zo kusa? Sai annabin Allah ya ce da shi, idan kaga kuyanga ta haihuwar gidanta, to wannan alama ta tashi kiyama. Me ake yi da wannan maganar? Malamai sun ta kai kawo a fassara wannan zancen manzon Allah sallallahu alaihi. Daga cikin zancen suka ce za a waye gari da inda diya suna wahala akan ƴaƴa. Eh, diya ba haka muke zuwa an ta yanzu ba sai ki samu mace za ta iya samun jika 5, amma ta kasa cin dala 100 a cikin tunaninta ta tara ma ƴarta in ta yi aure ta kai mata gidan miji. An talidal amata rabbata haki na wallahi. Sai ce wa an tara hufatan qurratal ghurra, zaka dinga hufatan, zaka dinga ni wanda suke talakawa Masu ri'a ashita, ri'a shati, masu kiyan ƙananan bisashe. Kaga mutanen da suke ƙauye ƙauya wanda ba su da takalmi, ba su da ba tufafin kwari a jikinsu, sana'ar su kiyan bisashe, kuma su dawo birni ya da tawon na fil bunyan, suna gasa wajen gina manyan-manyan gidaje. Ya faru ko bai faru ba? Yanzu duk in ka zagaye garin nan kaf, in ka ga soro 10, to hidda biyu ko uku, bakwai duka daga can suka hito. Magana ta gaskiya, wannan alama ta ne tashin alkiyama. Na daga cikin alamun tashin kiyama, jama'a, duniya za ta yi matso a hannun mutane. Duniya za ta matso a hannun mutane. Yanzu mutum yana America, za ka buɗe waya, kana kallon sa yana kallon ka, kuyi a ta video da shi. Wannan Allah ya matso duniya a kusa. Kawai kana tashi Saudiya, awa 8 ka je Saudiya ka sabka. Haka ne ko ba ka wani da sai mutum yayi shekaru bai je Makka ba, sai mutum yayi shekaru. To duka wannan alamu ne tashin kiyama. Shi yasa wallahi kowa ya shirya, eh, kowa ya shirya. Ya wannan azfatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Ta zaka ta zaka malam kawai. To akwai manyan alamun tashin kiyama, daga cikin su akwai zawar annabi Isa alayhi salatu wassalam. Annabi Isa ya sauko duniya. In annabi Isa zaka duniya, to an kare malam. Yana da cikin manyan alamun tashin kiyama. Sannan kuma akwai khuruji Ya'juj da wa Ma'juj. Wasu kwari ne, wasu mutane ne ɗan gajejjeru sai banna tsiya. Annabin Allah ya ce Ya'juj da Ma'juj fa idan suka biyo, misali idan group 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 ne, idan wannan group ya zaka da minti 5 suka iske teku, haka suke su zuke ruwan kai tsaye kawai. Duk wani girman teku, minti 5 sun yi wasu shi ruwan da nasu gaba ki ɗaya. Idan na baya suka zo sai a kamar dai nan an taba zamanin baya an taba yin ruwa a nan. Sannan kuma ga dabatul ard, ga abun nan, wannan taguwar annabi, wacce taguwar da ta buya ta annabi Salih ta shiga cikin dutse za ta fito. Sannan kuma ga sharu ghaibul muntazar dujjal, yana cikin manyan-manyan alamun tashin kiyama, wanda shi annabi Isa shi zai kawo ƙarshen sa, shi zai kashe Ya'juj da Ma'juj. Kuma annabi Isa shi zai kashe dujjal, wanda duk duniya ko ina sai ya kewaya, nan garin ba sai ya shigo. Haka manzon Allah ya ce duk duniya sai ya kewaye ko ina banda kasa guda biyu, Makka da Madina. Allah zai turo mala'iku su zo suna gadin Makka, su kewaye ta da takubban su, za su suna gadin Makka, ba za su bai zai shiga ba. Kuma zai zo da rundunarsa bayansa. Sai aka tabi manzo Allah ne zai faru, sai ce zai tsaya bakin Makka yayi kuwa, duk dan iska zai fito ya bisa. Haka Madina zai tsaya, duk wanda yake mutunan banza zai bisa. To annabi Isa shi zai kawo ƙarshen sa, sannan kuma shi zai kashe Ya'juj da Ma'juj. Sannan kuma ƙarshe dai shine a waye gari rana ta fito a yayin da take faɗuwa a yamma. In kaga ta fito, to an riga an kare. Allah ya rufa mana asiri. Kuma akwai wata wuta za ta taso daga wajejen Sham, wuta hayaki ta kunno ma duniya. Wannan wutar ita suka ce daga cikin alamun ta yawan yaƙe-yaƙe. Malam, sai an tashi ba kiyama, duniya ba za a da yaƙin ba. Kaka taba tunanin wai za a tsaya. Wallahi abin da za a yi nan gaba yayi abin da aka buro baya. Kuma za a zo lokacin da bindiga, malam, ba ta aiki ba a duniya. Nan da gaba bindiga ba za ta aiki ba. Ina ba ta mu fahimta. Motoci wannan sai an koma doki da kwari da baka, saboda al'amarin ya canza. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce wa rafi'uka wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Kuma Allah ya ce zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta, mana zan raba ka zama da su. Wa ja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru, kuma zan sanya masu imani suka bi ka sama da waɗanda suka kafirta, na fifita su, su zama to sun ci galaba da nasara akan su. Ashe daga cikin alamun cin nasara, inji malamai, shine biyar abin da manzon Allah ya zo da shi. Sai Allah ce ila yawmil qiyama, har a tashi alqiyama, waɗanda suka bi Allah da manzon ne a sama. Dalili, inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah yana ba da kariya ga masu imani. Sai Allah ce thumma ilayya marji'ukum, sannan dai ƙarshen al'amari kai annabi Isa da su gaba ɗaya, ƙarshen al'amari wajena za ku dawo.
Fa ahkumu bainakum, kuma zan yi hukunci a tsakaninku. Duk abin da aka faɗa a kanka Allah zai tsaida su ya tambaye su, kuma kai annabin Allah ka kare kanka. Allah zai yi hukunci. Sai yasa wallahi alazim ina tausaya wa arama wanda da ya ji magana yana yaɗa ta. Duk wanda ke jin magana da ya ji ya yaɗa ta, ina tausaya masa a gaban Allah. Kace an ce an ce an ce. Shi yasa annabi ke cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah yana son abu guda uku, kuma Allah ya kyamata abu guda uku tare da ku. Daga cikin abin da Allah baya ƙauna, Allah ya kyamaci kila wa qala, an ce an ce, da kasaratu su a yawan tabbayar da bata da amfani, da kuma ida'atul tozartar da dukiya, a banna da dukiya inda ba ya kamata a sata, irin abin da ake yanzu garin nan. Malamai suna iya ƙoƙari wajen karantar da masu kuɗin garin nan ba, nuna musu hanya abin da ya kamata a yi, amma wallahi ba shi ake yi ba. Iya na ku malamai ku faɗa, in kuke shiru kuma Allah zai tambaye ku ko malaman me ya kamata a yi, me al'umma take da buƙata. Har fa manzon Allah ya bar garin Madina masallaci guda ɗaya, masallaci guda biyu ne ke da kai fa a gab garin Madina. Arama ina so Usman da bai sa Usman bai gina masallaci ba, me da kuɗi ne? Me yasa Abubakar bai gina masallaci sama shi ba? Ai daga cikin abin da aka jarrabe mu da shi shine daga cikin abin da yake kawo raba kan al'ummar musulmai, musamman ɗaliban ilimi a garin nan ko wallahi da masu kuɗin garin nan. Ƙwarai da gaske suna taimakawa. Ni kullun sha nake bayarwa da ka gina masallaci guda ɗaya, to gwara ka waye ɗaliban ilimi ka ɗauki shirkin marayu ka kula da su. Babu buƙatar gidajen marayu ne? Yanzu ka gayi min gida guda ɗaya na marayu a garin nan wanda ake kula da marayu da shi, wanda ƴan tawa suka gina shi. Tambaya nake, gida guda ɗaya wanda gidan marayu ne, ga lakwal, ga islamiyya, ga likita, ga masu kula da abincinsu, ga masu kula da wankin ya tufafinsu, ga masu hadda musu alƙur'ani mai girma, ga yi min shi. Akwai aikin alkhairin da ya kai da wannan? Allah ya rufa muna asiri. Allah ce to kuma fa ahkumu bainakum fi ma kuntum takhtalifun, zan yi hukunci a tsakaninku cikin abin da kuke saɓani a sai Allah ya ce aya ta gaba.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce fa ammal ladina kafaru, amma kaga wa'in suka kafirce da Annabi Isa dan na Maryam daga cikin Yahudawa da kuma Nasaru da suka kulluta gona da iri akan sha'anin Annabi Isa, suka ce Allah ne. Allah ce fa u'adhibuhum 'adaban shadida, Allah ce zai musu azaba mai radadi fi duniya, a nan duniya. Ashe duk wanda ya kafirce wa Annabi Isa cikin su Banu Isra'il, cikin Nasara da cikin su Yahudawa, to Allah yayi alkawalin azabtar da su. To wace irin azaba ce Allah yake wa mutum a duniya? Suka ce ba shakka daga cikin azabar da Allah yake wa mutum a duniya akwai hanyar kasi. Allah ya sa ku zama kamar a taimako da ba wani doki daidai a kashe, wannan azaba ce. Akwai irin akawa fursunan yaki, irin abin da aka ce musu kwanan baya su Yahudawa a abun nan a wajen Falastin, da kuma irin korarsu daga cikin gari su kasa jin daɗi, da irin kuma a jarrabe su da yiwuwa da rashin lafiya da kuma sanya jizya. To Allah ce zai azabtar da su a duniya azaba mai tsanani, wal akhirah, haka gobe alkiyama. Wace azaba ce Allah yake musu a gobe alkiyama? Malam suka ce ita ce ta hanyar sanya su cikin wutar jahannama. Allah ya musu azaba da wutar jahannama. Sai Allah ce wa walihum min nasirin. Wa'annan azaba guda biyu da Allah zai musu a nan duniya da alkiyama, ba su da wanda zai cece su, ba su da wanda zai ba su gudunmuwa, ba wanda ya isa ya je gaban Allah ya tsaya ya nema musu agaji gaban Allah subhanahu wataala, babu. Allah ya raba mu sai Allah ya ce aya ta gaba.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Allah ya ce wa ammal ladina amanu wa amilus salihat, amma wa in suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan wa amilus salihat, suka aikata nagartaccen aiki, fayuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu, zai ba su cikakkiyar lada su cikakkiya. Allah ya ba su lada su cikakkiya, ba ragagga ba. Allah aljaza'u bi faqa ne, sakamako daidai da aiki suka aiwatar, Allah zai cika ladar su ya ba su ita. Sai ce wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai. Su waye azzalimai? Suka ce su ne mushrikai. Allah baya son masu mu'amala da shirka, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Da Allah ya ce wa ammal ladina amanu wa amilus salihati, amma wai suka imani da Allah da mala'ikun Allah da littafan Allah da manzannin Allah, suka yarda za a yi tashin alkiyama, in an mutu za a tashi, da kuma abin da Allah ya ce su yi imani da shi na kaddara da alkhairi ko sharri, sannan kuma wa amilus salihat, suka aikata aiki na ƙwarai. Aikin ƙwarai ko ya zamanto aiki da ake yi da halshe, ko kuma ya zamanto aikin da ake yi da zuciya, kuma aikin da ake da gangar jiki, da kuma dukkanin shari'ar da annabawan Allah ta zo da ita, kuma suka yi dan Allah subhanahu wataala. Allah ya ce fayufihum ujurahum, Allah zai cika musu ladar su sakamakon abin da suka aiwatar dan girmamawa da kuma taimakon su a nan duniya. Allah zai taimake su, ya ba su nasara akan kafirai, Allah zai kare su, Allah zai sanya wa rayuwarsu albarka. In an tashi alkiyama kuma Allah zai shigar da su aljanna ƙarshen al'amarin ko. Sai ke cewa kuma wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son mutane masu haɗa shi da wani, masu yin shirka. Ashe duk mai yin shirka bai da alaka da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikril hakim. Kaga wannan abu, inji Allah, da muka baka labari kai annabin Allah annabi Muhammad, da ku masu sauraron karatu game da sha'anin annabin Allah annabi Isa, tun daga lokacin haihuwar annabi Isa, tun kafin a haihi masa ba, har zawwa lokacin da Allah ya daga shi zuwa sama. Allah yake cewa minal ayati, wannan daga cikin ayoyi da suke nuna girman Allah subhanahu wata'ala. Wannan abin da Allah ya maka wahayinsa ina a rubuce a lauhin mahfuz. Sannan wa dhikril hakim, Allah ya ce ba shakka wannan tunatarwa ce wanda Allah ya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, babu kwankwanto kamar sha'anin annabin Allah annabi Isa alaihi salatu wassalam. To kuma nan ya kamata mu kwana kenan ko? In Allah da sai mu tashi sati mai zawa inda batla Isa inda Allah, sabon karatu ne mai zaman kansa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu wani lafiya da kuma gafarta mana kurakuran mu, ya tsare mana wannan ƙasar ta mu, ya tsare mana imanin mu. Akwai dan uwa malami gare mu da Prof Sabi Musa, wani malami ne da muke karatu a gunsa, muna fa'idantuwa gunsa. A kwanakin nan Allah ya tarrabe su da rashin lafiya, yana fama da rashin lafiya kuma yana buƙatar addu'o'i. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yayi masa da dukkanin mara lafiyar mu baki ɗaya, Allah ya yayi musu, Allah ya sanya kafara. Allah subhanahu wataala ya ji kan magabata, ya sanya mu wani lafiya. Wa bi hadha al-qadr kifaya, wa sallallahu wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.